Assalamu alaikum al'ummar Jamhuriyar Nijar, sunana Abdulhadi daga nan Najeriya. Ina yi muku fatan alkhairi kuma ina addu'ar Ubangiji Allah ya taya wannan sabon shugaban ƙasar naku riƙo, Abdulrahman Tchiani. Haƙiƙa kun yi fafutuka kuma kun sami 'yancin kai. Mu ma muna addu'ar Ubangiji Allah ya kawo mana wanda zai kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya, Allah ya kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya, ya kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, ya kawo mana shugaba adali kamar yadda kuka samu a Jamhuriyar Nijar. Kuma shawara a gare ku, ku haɗa kanku, kar ku yarda a shigo muku da ƙabilanci a Nijar. Domin yacce aka san al'ummar Nijar a tsintsiya maɗaurin ki ɗaya, to wallahi kar ku yarda ku ba wani ƙofar da zai shigo muku da ƙabilanci domin ruguza tafiya a Jamhuriyar Nijar. Tun tale-tale an san ku a dunƙule. Mu a nan Najeriya babu abin da yake dawo mana da hannun agogo baya kamar ƙabilanci. Tun daga ƙabilancin ƙungiyoyin addini, waɗannan malaman ba ƙaramin zaluntar mu suka yi a Najeriya ba. Baya da su, kaga akwai waɗannan ƙabilancin da aka cusa mana na Inyamurai da Yarabawan nan da kuma mu namu nan ɓangaren Arewa. Shi ma 'yan siyasa suna amfani da wannan wajen rusa kanmu, kuma ta yacce ba za mu taɓa haɗa kai mu yaƙe su ba. So kuma kar ku yadda a yi amfani da ƙabilanci a cusa muku tsanar shugaba ko kuma a cusa muku rashin kishin ƙasa. Ku yi addu'a Ubangiji Allah ya sa wannan shine farkon tafiya, kuma shine farkon hanya, kuma shine farkon samun 'yanci da ci gaba a Jamhuriyar Nijar. Nijar ƙasa ce mai ɗimbin arzikin ƙarƙashin ƙasa, tun daga fetur, gold da sauransu. Kuma insha Allahu bayan wuya sai daɗi. Idan kuka yi haƙuri, kuka juye, kuka haɗa kanku, kuka ci gaba da addu'a, wannan wahalar da ake ciki yanzu 'yan ƙanƙanuwa ce. Da zarar kun yi haƙuri kun jure, waɗannan Turawan da suke sace arzikin ƙasar ku, tunda kun kore su sun fita, kuka kulla alaƙar kasuwanci da sauran ƙasashen duniya waɗanda za su siya abinku da daraja su ba ku kuɗinku a zo a gina muku ƙasa, wallahi za a samar muku da ayyukan yi, za a samar muku da ayyukan ci gaban ƙasa. Wallahi sai kun ga 'yan waɗansu ƙasashen da kuke fita zuwa ƙasashen su neman kuɗi suna zuwa ƙasashen ku suna buɗe kamfaninnika da sauransu, sannan suna zuba dukiya, suna ɗiban matasa da mutanen ƙasar ku suna ba su ayyukan yi. Sai kun ga 'yan wata ƙasashen suna zuwa ƙasar ku neman aikin yi. Wannan kaɗan ne daga cikin ci gaban da Nijar za ta samu. Kuma duk wani cewa wai Nijar tana cikin jerin ƙasashe matalauta, wallahi ƙarya ne, saboda ba a son idon ku ya buɗe. Nijar ƙasa ce mai ɗimbin arziki, kuma a yanzu ne duniya za ta san wace ce Nijar. Mu ma don Allah ku taya mu da addu'a. Allah ya kawo mana wanda zai yi wannan ƙunar baƙin waken ya kifar da mulkin dimokuraɗiyya a Najeriya. Muna da arziki a Najeriya amma ba ma amfana da shi. Waɗansu 'yan tsiraru ne suke kwashewa suke.